Yanzu kamar na ji ana maganar wai wani ko maroƙi ne ko waye yana maganar akan shi wannan crypto da waye da sauransu. Ya kamata ya je ya ƙara bincikawa ya karatu. Da na ji abin, wallahi sai na ɗan rena shi tunaninsa. Abu ne yanzu magana ake ta duniya ta ci gaba, ba za mu tsaya guri ɗaya ba. Kamar shi yanzu zan gaya mishi, wallahi idan yana raye a duniya zai kai nan da shekara 10 kuma yana wannan harkar tasa ta waƙa, to sai ya yi harkar crypto. Duk su je su duba NFTs, su duba cryptocurrency, su duba sauran abubuwa, su ga ya abin yake. Ka shiga ka duba, ka nemi ilimin abin kafin ka fito media ka kushe shi. Domin me? Idan ka zo kai magana ba ilimi, wallahi wasu in suka kalle ka dariya za su yi ma. Maybe kana da wata daraja a wurinsu, amma kuma idan ka zo kai wannan maganar sai su yi ma dariya, su ce wannan bai san. Domin duk abin da aka ce maka technology yayi, kar ka ƙaryata. Na farko dai, ya kamata mutane mu zauna a yi wa malamai bayanin yadda abin nan yake domin su fito da matsaya akan shi kansa halaccin crypto ɗin ko haramcinsa. Saboda sometimes za ga mutum ya yi magana a kai ko maybe ba a bashi abin yadda yake daidai ba. So yadda na fuskanci wannan abin, magana ce ake ta ana projecting yadda duniya za ta zama nan gaba. Mu kullum tunaninmu yana tsayawa iya inda muke, amma tunanin me zai je ya zo shi ake abin nan. Ana maganar, na kalli wata hira da aka yi da wani, ake maganar shin ya za a daina crypto. Ya ce in ana so a daina crypto sai dai a tsaida internet, which is an ga abin da ba zai yiwu ba kenan. Ana maganar almost how many trillions market capitalization na cryptocurrency a duniya. Ka gane? So ana maganar shin nan gaba duniya ya za ta zama. So idan haka ne, yanzu kana maganar fa unemployment rate ƙaruwa yake kuma zai ƙara ƙaruwa. Robotic AIs da waye duk suna taking over abubuwan da mutane suke. Yanzu baka misali, ko iya Freedom ɗin nan, nan gaba wannan duk gidan ba a buƙatar shi. Ba a buƙatar shi. Ko kana buƙatar ɗan device ɗinka ne da ɗan mutum biyu ko uku da za su zo su yi ma labarai, su nemo su wannan su sauransu. Za ka iya sa AI ma ya je ya generating, a generating abubuwa da yawa. Yanzu kana maganar su irin su 3D printer fa, wanda za a zo a gina ma gida a kwana 2. Civil engineer, wani electrical engineer, wani surveyor, wani waye, duk wannan sun zama wani employment, mutane ba su da aiki. Kana maganar telemedicine, kwamfuta za ka shiga ta gaya ma me matsalar ka, me za a yi, me za ka sha. Kana maganar su artificial intelligence, kana so za ka rubuta wani program ko wani abun nan, za ka shiga kawai ka sa Chat GPT ya rubuta ma, baka buƙatar wani expert, baka buƙatar wani consultant ko da sauransu. So ya kamata duk mu dinga tunanin to in aka zo irin wayannan abubuwan, ya za a replace mutane a samu aikin yi. Kana maganar irin industries yanzu da ake motoci da waye, sai ka shiga gaba ɗaya ka ga mutanen da suke wurin ba su faɗan kaɗan ba. Duk mai robotics su suke abubuwa. Akwai yanzu a na ga ko Hong Kong ne ko akwai restaurant ɗin da hotel ɗin da har ka shiga ka gama abin da kake, ba mutum da zai abu nan ɗinka, duk robot ne za su suke wannan ayyuka. So dole mutum shi kuma ya zama na cewa ya nema wa kansa mafita. So duk irin wayannan abubuwan da mutane suke gani, shi wannan asalin shi cryptocurrency ɗin da ake na wannan mining ɗin network ne. Network in the sense that yawan mutanenku shi yake ba ku dama ya coins ɗinku zai zama ya samu popularity a duniya. Yanzu misali sai na zo ina so in yi coin, in yi launching ɗin shi, in yi listing ɗin shi. So talla nake buƙata. So wannan daddannawar da ake kamar fa talla ne. Za mu tallata muku abin da kuka samu kuma mu. Za ka ga duk coin idan ya fito yana da account na su YouTube, Twitter, Telegram da sauransu. Duk za su ce ka je kai following kaza, kai subscribing, kai waye, duk ana ƙara ma point. So idan ka lura cewa yanzu YouTube abin da suke biya, kamar misali Hamster ne ko mai, jiya na shiga na kalli wani abun su, almost 12 point something million views. Nawa za su karɓa a YouTube, nawa za su karɓa a Twitter, nawa za su karɓa a sauransu. So duk wannan kuɗaɗen suke accumulating da kuma ai attracting investors cewa wannan abin ai is well known a duniya, saboda haka yana da future. Shi kuma investor dama ai abin da ake so yawan mutane aka ce su ne kasuwa, wai ba tare da rumfuna ba. Tunda kun taimaka kun tallata, to shikenan, abin da muka zo muka samu, kowa iya ƙoƙarin shi, iya abin da za a bashi. Wannan daddannawar da kake yana nuna participating ɗinka akan shi wannan tallata wannan coin ɗin. Iya yawan contribution ɗinka, iya abin da za a baka.
So wannan shine abin da mutane ya kamata su sani. Shi kansa wai wannan mining ne ko a shi wannan ba mining ba ne. Akwai kuma su airdropping ai, wanda zaka zo shi ma tallar coin ne zaka yi, an yi a baka shi free kuma ka sayar ka samu kuɗi. Wanda wannan ina ganin in malamai aka yi musu bayani zai wahala a ce sun haramta wannan abu. Kuma shi mining ba zai zama ci ma zaune ba. Domin me? Ai kamar aiki ne kake yanzu, kamar in ɗauke ka ka je ka yi aiki, haka shi ma wannan abin za su zo. Duk wani coin, mutane su lura, akwai white paper da suke fitarwa. Za su fitar da white paper, ga yanda coin ɗinsa yake, ga yanda tsarinsa yake, ga yanda abin da idan ka mallaka za ka samu komai a ciki, terms and condition ne. Idan ka yadda ka yi, in baka yadda ba kar ka yi. So normally mukan shiga abu da ka ya kamata dukkanin abin da za ka yi magana a kansa ya zama kana da iliminsa, ka san shi aƙalla ba ƙasar ba kaso 70 za ka iya bayani. Domin ka zo ka yi bayani akan abin da kai baka san shi ba, baka san iliminsa ba, ko ka kushe shi. Idan ka ce matasa kar su yi wannan abin, za su je su za su shiga Facebook, za su shiga YouTube, za su yi chatting, za su yi waye, dole za a sa data, za a yi waye. So wanda yake da excess time apart from abin da yake da shi na kasuwanci ko na business zai iya yi, ba laifi. Wanda kuma a'a, yana da business ɗin da zai yayi engaging ɗinsa, ba shi da time ɗin da zai wannan mining, sai ya je yi abin da dama ai komai kana yin sa based on your preferences, cewa ga abin da ya fi mafi, ga wanda yake abin nan ɗinsa, ga mafi. So wanda ya fi muhimmanci a gurinka shi ya kamata ka je ka yi. So amma wai zancen cewa ci ma zaune ko kuma a'a ba wannan ba ne ba, gaskiya ba zai zama haka ba. Kuma sannan duniya ta canza. Idan ka zo kai magana yau akan cewa wannan abin ba daidai ba ne ba, gobe sai ka gane daidai ne, ka riga kai magana, kuma idan ka zo ya za ka yi?
To mu koma ga akwai wani abu da ake cewa wai wannan harka ta crypto ko mining akwai kasuwar fage kafin a yi listing ɗinsa. Akwai waɗanda suke siya, idan kuma ta fashe ɗin su kuma su siyar. Shi wannan tsari gaskiya ne ko dai al'amari ne na shaci faɗi da wasu ke yi?
Ai babu magana shaci faɗi. Ai kamar yadda na gaya ma cewa abu ne wanda ake buƙatar awareness, mutane su san da shi. Idan yanzu coin ɗinka da kai ya zama na cewa yana da community ya kai miliyan 30, miliyan 40, miliyan 100, miliyan 200, ka gane? So ai akwai awareness kenan akan abun nan ɗin. Mutane da yawa sun san shi. So idan aka zo, investors za su zo su yi investing. Idan suka investing, wani zai sai coin miliyan, wani zai sai na biliyan kaza, wani zai sai na dala miliyan, wani dala ɗari kaza, na dala kaza. So wannan da za su siya ɗin, wannan kuɗin da za aka siya shi za a zo a yayyaga muku, ku da kuka zo kuka tallata. Ai ku da kuka tallata ya danganta iya yawan tallaka, iya abin da za a biya ka. Ai ko gidajen rediyo ai kuna karɓar talla. Haka ne ko ba haka ba ne? Dalilin da yasa kuke karɓar talla saboda an riga an san ku, mutane za su ji. Za ku tallata wa mutum abu kuma mutane za su zo su siya saboda sun ji wannan tallar. To shi ma kamar haka ne, za ku tallata a duniya a san shi. Idan aka san shi ya zama da cewa ya karɓu, to kun haɗa wannan community. Wannan community ɗin da kuka haɗa zai ba da damar abubuwa da yawa kamar yadda na gaya ma. A social media, a YouTube za a kalla, za ku samu kuɗi a nan, za ku samu a YouTube, za ku samu a shi kansa Telegram. Kaga ai da shi cryptocurrency gaba ɗaya ai ba kowa ne ya san shi ba. Sai wanda suke manya-manyan gurus, wanda suke harkar kwamfuta ko manya-manyan masu kuɗi, su za su iya mallaka. So amma Telegram sai suka ga cewa a to suna so su sa crypto a aljihun kowane ɗan adam a duniya. Duk ƙanƙanta ka, in dai kana da Android phone, za ka iya zama cewa part of it, za ka iya mallaka. So shine suka zo suka ƙirƙiri su Ton Network, su Ton Wallet, su waye waye da sauransu, Ton Coins. So duk wa'annan idan za ka zo kuma su bot ɗin nan ka yi creating a Telegram platform, mutane su yi accessing. A yanzu ana maganar mutane nawa ne suke subscribing Telegram a duk wata. Sun ƙara samun popularity su ma. Ka gane? Nan gaba duk su ma sauran ragowar su ma za su zo su sa irin wannan bot ɗin da sauransu. Akwai wanda za ka ga shi ma a Twitter ake yin sa da sauran abubuwa.
To ina barazanar da ake na cewar kasuwanci ko kuma ayyukan yi na zahiri da matasa suke yi duk za su watsar saboda shigowar wannan mining ɗin ko crypto?
Ai ba su za su watsar da aiki ba, ai aiki ne zai watsar da matasa. Ai kamar yadda na gaya maka yanzu, za a zo za 3D printer za ta yi ma gida a kwana 2 ko kwana 3 ko sati ɗaya. Duk wannan mutane dubunnan da suke cin abinci ta ƙasan sun zama ba su da aiki. Ana magana su telemedicine, duk su wasu nurse da su waye da sauransu za su zama marasa aiki. Ana magana su Yanzu hatta shi kansa su lauya ana maganar su kansu akwai coins ɗin nan, akwai masu smart contract. Za mu yi contract ni da kai, idan muka yi ni da kai za mu rubuta, kana cika yana ji ko ka yadda ko bai yadda ba, in dai ka cika criteria na gama ma aiki, kawai directly coin ɗina zai shiga wallet ɗina. Babu zancen je in nemi wani lauya ko wani abu ne. Ina lauyoyi suke? Na gaya ma, ina faɗa maka ma, ina gaya muku nan gaba jami'a, university sai ta zama kamar landline. Ba mai zuwa. Skills ɗin da kake da shi, shi zai cece ka, shi zai ƙwace ka a duniya. Ƙarƙari in kai primary ka sami basic, secondary ka sami basic, university ba ta da wani amfani nan gaba. Birni bincike ne, mutum ya je ya bincika. Matsalar shi ne za mu shiga abu da ka je ka duba. Yanzu akwai, idan kana son abu minti kaɗan ne, YouTube ne ka shiga ka kai searching, mutane da yawa, thousands of results. In kana son abu ne, ga su Chat GPT, su wannan AI bot nan da sauransu gaba ɗaya. Ka je ka bincika ka gani yadda duniya take tafiya. Wallahi nan gaba ina gaya maka university za ta zama abar banza. Wani digirin ka, wani masters ɗinka, wani PhD ka zai zama ba shi da wani amfani.
To daga ƙarshe wani saƙo kake da shi ga matasa da al'umma ma gaba ɗaya dangane da ita wannan harka ta crypto?
Ni saƙona gaba ɗaya ba wai harkar crypto ko komai ba. Dukkanin abin da ya fito sabo, mu shiga mu duba shi, mu bincika, mu ga ya yake kafin mu kushe ko kuma mu ce daidai ne. Problem ɗinmu ba ma karatu. Kar ka je kalli bidiyo ɗaya ko biyu ka ce wai zai wadatar da kai akan wata matsala. Wallahi harkar technology idan kana research, wallahi wani zubin sai ka ga dama ai kamar algorithm ne, in kana shiga YouTube kana kallon abu kaza za a kawo ma wannan, a kawo ma wancan, a kawo ma wancan. To abu ne da yake buƙatar sai ka nutsu, ka ɗauki matsala kaza ka kai ta ƙarshe, sannan ka ƙara ɗaukan matsala kaza ka kai ta ƙarshe. Kuma sannan in gaya muku wani abu guda ɗaya. Yanzu kamar na ji ana maganar wai wani ko maroƙi ne ko waye yana maganar akan shi wannan crypto da waye da sauransu. Ya kamata ya je ya ƙara bincikawa ya karatu. Da na ji abin wallahi sai na ɗan raina shi tunaninsa. Abu ne yanzu magana ake ta duniya ta ci gaba, ba za mu tsaya guri ɗaya ba. Kamar shi yanzu zan gaya mishi wallahi idan yana raye a duniya zai kai nan da shekara 10 kuma yana wannan harkar tasa ta waƙa, to sai ya yi harkar crypto. Domin me? Harkar kusan ita ma masu fasaha ita tafi taimaka. Ita tafi taimaka ta kamar yaya? Yanzu ana magana NFT, non-fungible tokens. Shi wannan NFT ɗin idan yau na zo na yi waƙa ko na yi wani voice wani abu, ni kaɗai ni nake da haƙƙin mallakarsa. Babu wani wanda zai iya zuwa ya downloading ko ya copy and paste ya tura wani, sai ni. So idan na zo na fitar da misali waƙa, na yi mata rijista a NFT a blockchain technology. Shi blockchain technology nan in gaya maka wani abu guda ɗaya, mutane ba su fahimce shi ba. Yanzu da ni da kai da wane da wancan, abu ne da kowa idan aka yi transaction yana wayata, yana wayarka, yana wayar wani. Idan kana so wannan abin ya goge, duk sai ka bi wayoyin nan, sai ka bi wannan blocks ɗin gaba ɗaya ka goggoge, wanda zai wahala. An yi transaction guda ɗaya dukkan wajen mutum miliyan kaza kowa ya san da shi. Ta yaya za a yi ka bi ka goge? Ta yaya za a yi haka ya je ya hacking? Ka gane ai? So idan na je na yi rijistar waƙa ta, babu wani wanda ya isa ya saurare ta ko ya ji ta. Sai ya me? Maybe in ce ina so a biya ni da Notcoin, ko ina so a biya ni da Ethereum, ko ina so a biya ni da Hot, ko ina so a biya ni da Hamsa, ko ina so a biya ni da waye. So kafin ya saurari wannan waƙar sai ya ɗan baka wani coin, ya ɗan baka wani kasanka na a matsayinka na kai da kake ƙirƙirar fasaha, ko kai zane, ko kai waƙa, ko malami da ya karatu, ko waye dai. Duk abin da zai shiga is safe, babu wanda ya isa ya samu access da shi sai kai da kai da kai da kai wannan abu. To saboda haka duk su je su duba NFTs, su duba cryptocurrency, su duba sauran abubuwa, su ga ya abin yake. Ka shiga ka duba, ka nemi ilimin abin kafin ka fito media ka kushe shi. Domin me? Idan ka zo kai magana ba ilimi, wallahi wasu in suka kalle ka dariya za su yi ma. Maybe kana da wata daraja a wurinsu, amma kuma idan ka zo kai wannan maganar sai su yi ma dariya su ce wannan bai san. Domin duk abin da aka ce maka technology yayi, kar ka ƙaryata. Za a iya komai. Yanzu in na gaya ma abubuwan da technology ke so yi, wallahi tallahi wani abin kanka ba zai ɗauka ba. So sai kai tunani a 1994 da wanda yake da wannan shekarun, in aka ce mai internet za ta yi kaza yake ji? To kamar haka ne yanzu fa, Idan aka ce maka blockchain technology ga abin da zai, ga abin da zai, sai ka dinga ganin kamar ba zai yiwu ba, wanda kuma abu ne na karatu. Mutane mu je mu duba duk wani coin da aka ce ya fito. Kar kawai wani ya zo ya gaya min referral ko wani abu kawai in je da ka ina yi. In je in bincika, tunda ni ma ina da ƙwaƙwalwa, ina da ilimi. In je in bincika in gaya wannan abin yake, wani project ne, su waye suka yi shi, me white paper ɗinsa ta ce, sannan me potential na shi wannan abun ɗin, sannan me community ɗin abin. Su ta haka shine zaka iya gane cewa abin da kake yi daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Sannan kuma mu samu malamai a yi musu bayanin yadda wannan abin yake, su fahimce shi yadda yake, either su halatta ko su haramta. In suka halatta, fine and good, matasa sai a je a ci gaba da mining. In kuma aka haramta, akwai abin da dole a ciki za a haramta, akwai abin da za a halatta. Wanda aka haramta sai mu guje shi, wanda aka halatta kuma sai mu riƙe shi. Sana'a ce wallahi na gaya ma, a Turai ko ƙasashen da suka ci gaba phone farming ake. Phone farming in the sense that wayoyi mutum zai haɗa kamar guda 70 ko guda 50 ko guda 30, dukansu kowanne akwai aikin da suke. Yanzu kamar YouTube ba suna biyan abin nan ba, viewing hours ba? Ka yi ka sa ka yi bidiyo ka ɗora a YouTube, yawan mutanen da suka gani ko suka subscribing ba. To irin wannan phone farming din har a kudu suna yi. Sai mu zo mu haɗu mu wajen mu haɗa click group, mu zo mu phone farming. In na ɗora bidiyo na duk a kunna wayoyin nan su je su kalla, sun ƙara min views. In kai naka a kunna su kalla, in wancan ya fitar da waƙa su zo su zauna kawai a kunna su su kalla. Farming ne na wayoyi ga su, in mining ne su zo su yi. So duk su suna wannan, amma mu har yanzu wannan abubuwan ma ba mu san shi ba. Ina fata gane. So su sun ɗauki abin sana'a ne. Yanzu kamar shi wannan mutumin da ya yi wannan maganar, wallahi kwanaki abin ya ɗan so samun rai. Su wa'incan mutanen suna upgrading yaransu. Wani comedy ne ya sa na wasu yara sun yi comedy abin sha'awa. Shi wannan wanda ya yi magana akan crypto, abin sha'awa, ya ɗora akan wannan ɗin shi, akan wall ɗin shi, yana ji yana dariya, abin ya mai nishaɗi. Amma me, sai ya rufe ɗan wannan ɗinsu, ɗan badge ɗinsu da za a shiga Twitter, a shiga a yi wannan account ɗinsu. Wannan ba baƙin ciki ba ne dan Allah? Yara sun ɗan yi abu ya burge ka, sai ka bari a gani. Ni yau da na kalla, na so in je in shiga in kalli yaran nan, in yi subscribing channel ɗinsu domin me, in ƙara musu ƙarfin gwiwa, amma sai ya rufe su. Kaga wannan kuma yara ne yan abin nan ɗinka, ƙabilarka, addinin ku ɗaya, komai naka, amma baka so su ci gaba. To wannan wace irin rayuwa ce? Dole sai mun ƙarfafa kanmu, mun tashi tsaye kuma mun yi karatu, mu tashi mu duba, mu karanta, mu yi waye. Wannan shine zai sa mu fahimci abin yanda yake, kuma sannan mu yi shi yanda yake daidai.